Aiki. Wa man rama audal amsi, yayi kama da wanda ya so ya dawo da amsi jiya, yauman ya dawo da a wata rana. Wa aiwama Shehu radiyallahu ya ce fa man rama darkal wasfi, kamar wanda ya nufi wato darkal wasfi, ya riski sufanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Aidan har wa yau kadaksaru, wa'inda suka so su yi wannan sun yawaita, walakinnahum sai dai su sun gaji, sai walakinnahum sai dai su kad gadaru mutaraddaman, sun yammanta ba za su iya ba, sun gajiya. Fa asartu hubbal Mustafa, ni na zaɓi son manzon Allah, duna gairihi, ba son waninsa ba. Walau Umma Kulsumin, koda Umma Kulsumin ne, walau kana Maryaman, koda Maryam ce. Fa wallahi, na rantse maka da Allah, ma fil qalbi hazzul gairihi, babu wani mai raban soyayya a cikin zuciyana, ba wani manzon Allah mai raban soyayya a cikin zuciyana. Fa gairu rasulillahi, dan ni a waje wani manzon Allah laysa li ta'ala, ba abin ma in san shi ba ne, ba abin in san shi ba ne, domin manzo Allah ya gaji yadda mazaje, shi yasa ba zan mu wani irin soyayyansa ba. Ashara ila muzunin, baka ji shine wanda ya ishara zuwa ga girgije ba. Fasala musar madan, sai ruwa ya zubo kuma ya dawama sati ɗaya, juma'a zuwa juma'a malam ana tafka ruwa, sai da hanyoyi ya zama kamar kududdufi, kamar rafi. Ka tashi a gida kawai kana bacci a ɗaki, kawai ruwa ya cika ɗakin, ka ji agwagi a kunnen ka suna kwa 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 kwa. Wa izrama maskal ma'i, yayin da ya so a riƙe ruwan, amsaka mulhaman, aka riƙe ruwan daga zubansa. Wa inna quraishan, kai quraishawa fa, ayyabu, sun aibata shi, wa saggaru, sun nemi sun kaskantar da lamarin manzon Allah, amma Allah shi ya ba manzon Allah nasara. Wa shukka lahu zal jawu badaran mu'azzama, shine fa wanda aka tsaga masa ma'abociyar saman nan, ko ma'abociyar saman nan, badaran wata, mu'azzaman, abin girmamawa. Imena iktarabat sa'atu wan shaqqal qamar, amma aka tsaga mashi wannan wata ta sako ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ruddallahu shamsum, shine fa wanda aka dawo mashi da rana bu'aida gurubiha, bayan ta faɗa. Kai ka taba jin wannan tun da kake? Tun da Allah ya rana ba a taba lokacin da ta faɗa ta dawo ba sai zamanin manzon Allah. Ya sa sayyidina Ali aiki, ya shagaltu da aikin manzon Allah har rana ta faɗa bai sallar la'asar ba. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya tambayi Sayyidina Ali, ka yi sallah? Sai ce bai sallar la'asar ba. Ya ce ya Allah, ka dawo Ali da rana ya sallar la'asar. Rana fa ana ji gari fa ya duhu, ana ji ana gani, ta dawo, haske ya dawo, rana ta kwalle. Sayyidina Ali ya alola ya sallar la'asar, sannan kuma ta koma kuma ta faɗa. Duk wani agogo a duniya ranar ya rikice, lissafin shi ya rikice. A nan za ka gane manzo Allah sallallahu alaihi sha'aninsa na da matuƙar girma a wajen Allah. Halitta tana bibiyan tasrifin manzon Allah ne. Inda ya so nan Allah ke kai mai, inda bai so ba Allah bai kai mai cikin halittan. Shi ke juya halittan gaba ɗaya. Yanzu ka duba dai wannan ranan dai, kowa lissafin shi ya rikice, sai dai ka sake sabon lissafi wallahi, sai dai ka sake sabon lissafi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Suka wa lahu shamsun bu'aida gurubiha. Wa iz kazzabuhu, yayin da suka ƙaryata manzon Allah, wa iz kazzabu, yayin da suka ƙaryata, kad anzala al-haqqu muhkaman, sai al-haqqu Allah anzala ya saukar da muhkaman, Qur'ani abin hukuntawa. Wa haddama ahzaban, Allah subhanahu wato wa haddama ahzaban, ya rushe rundunan yaƙi bi rabiyati kafihi, da jifan sa da yayi da cikin tafin ƙasa na tsakuwa ya watsa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Shi yake kawo mana kissan nan. Duka suka rushe fa, haddama, suka rushe suka mutu gaba ɗaya. Kai fa ya ajaban, shehu ya ce kai mamaki, kai mamaki, min ramhi, daga jifan nan na ma'aiki, hina haddaman, yayin da ya rusa rundunan yaƙi gaba ɗaya suka mutu. Jifan ƙasa ɗaya. A nan aka samo nukiliya, a nan bature ya tafakkurin nukiliya ne ya je hotel zai tada gari. Eh, hadallahu akwaman, Allahu Allah hada ya shirtar da akwaman, wasu mutane, binuri khawariqin, ta sanadiyar mu'jiza. Ko wanda mu'jiza manzo Allah ya musu, sai suka sallama, suka tabbatar da wannan mutum irinsu ba zai wannan ba, wannan sai dai ya zama ɗan saƙon Allah, wannan sai dai ya zama mabibici a cikinsu, sai suka sallama. Wa bis sayfi hadil badri, da kuma a yaƙin kuma wato wa bis sayfi, da kuma takobi ne, ya hadil badr man kana ajraman, a yaƙin Badar ya shiryatar da wasu wanda suka kasance masu tsaurin kai. Eh, ba za mu kama suna ba.
Sahabbai ne. Yufidu uluman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yufidu.